Allah sarki Fati Slow, Allah sarki Fati Slow. Last time kwanaki muka haɗu, wallahi take cewa jikidin milik, jikidin madara, ƙanina, zan buɗe sabon wani business, wallahi zaka zo ka mini talla. Na ce mata hayya hayya, na ce mata hayya hayya. Ta ce zan zo in mata talla. Kawai yau da safe sai na ga Teemah Makamashi ta ce hayya hayya. Ai Fati Slow ta rasu.
A yanzu haka dai hankalin Gfresh ya tashi bayan rasuwar abokiyar aikin shi, wato Fati Slow Motion. Bayan samun labarin rasuwar Fati Slow, Gfresh ya bayyana yadda suka rabu da ita kuma da haɗuwarsu ta ƙarshe. Gfresh ya nuna alhinin mutuwar Fati Slow ƙwarai da gaske, kamar yadda za ku kalla a cikin bidiyon da za mu sa muku a nan gaba, inda har ma ya ba da labarin haɗuwarsu na ƙarshe da ma irin aikin da ta buƙaci Gfresh ya yi masa nan da 'yan kwanaki. To sai dai Gfresh ya ce ya samu labarin rasuwar Fati Slow ne a bakin Fatima Makamashi, inda wannan labari na rasuwar Fati Slow Motion ya ɗaga masa hankali ƙwarai da gaske. Amma duk da haka ya koma gefe yana cin haɓar saniya, kamar yacce ya bayyana a cikin bidiyon da za mu sa muku ku kalla a nan gaba. Gfresh Al-Amin, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka shahara a dandalin TikTok, kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda ake ta yi wa kiraye-kiraye har yanzu da su ji tsoron Allah su koma hanyar gaskiya. Yanzu haka dai Gfresh ya koka kan wannan rasuwa. Ga dai cikakken bidiyon da Gfresh ya saki dangane da rasuwar Fati Slow Motion kamar haka.